Rarara ya yi kace-kace da 'yan Kwankwasiyya a kan shari'ar Kano. Obasanjo ya gargaɗi Tinubu a kan juyin mulki a Najeriya. Fitaccen mawaƙin siyasa na arewacin Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, ya yi kaca-kaca da kafatanin 'yan Kwankwasiyya, wato magoya bayan Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, Abba Gida Gida, inda Rararan ya yi wa magoya bayan nasu wankin tatas ko kuma a ce wankin babban bargo. Har yanzu dai a jihar Kano ana ci gaba da yaɗa hayaniya da kacaniya har ma da soki burutsu akan shari'ar da aka yi a jihar a cikin satin da ya gabata, wanda kotu ta tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin cewa shine zababben gwamnan jihar Kano ba Abba Gida Gida ba. Har yanzu ana ta ci gaba da surutai akan lamarin, wannan ya ce wancan, wancan ya ce wancan. Kowa dai na faɗin abin da ya fahimta akan shari'ar, wasu kuma na nuna goyon bayan su akan ɓangaren su. To don haka shi ma dai fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ɗan asalin jihar Katsina wanda yake zaune a jihar Kano. Kuma dama dai kowa ya san cewa Rarara ɗan gani kashenin Ganduje ne da Gawuna, wato masoyi ne shi na gaske a gurin Ganduje da Gawuna. Kowa kuma ya san shi akan wannan tsantsar soyayyar da yake musu. Sannan ko alama Rarara baya ga maciji da Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da Abba Gida Gida, ma'ana baya son su, baya ƙaunar su, ba kuma ya goyon bayan su akan duk abin da suke yi. To yanzu dai ga abin da Rarara ya ce dangane da wannan hayaniya da ake yi akan shari'ar da aka yi a jihar Kano tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna, inda Rararan ya ƙara bayyana soyayyarsa ƙarara ga Nasiru Gawuna da Ganduje, ya kuma ƙara bayyana ƙiyayyarsa ƙarara ga Abba Gida Gida da Kwankwaso. Kuma Rararan ya bayyana abin da ke cikin zuciyarsa ne a cikin tattaunawar da ya yi da shafin DW Hausa.
Magana ta gaskiya na faɗa maka, na ƙara faɗa maka, in dai an yi zaɓe Gawuna ya kai ranar zaɓe shine gwamna. An zo an samu akasi garin hayaniya, aka je aka fita baya aka mana tushe.
Wasu suna ganin kamar akwai wasu dabaru da ake amfani da su wurin abin da suka kira ƙwace wannan zaɓe da kuka yi da ƙarfin tuwo.
Waɗanda suka da me aka sa ƙuri'a miliyan 1, amma suka ce za su kawo shaidu mutum 30. Amma mutum ɗaya fa aka kawo cikin mutum 30 ɗin nan, mutum ɗaya ne fa ya zo shaida a ciki. Ka gane? Saboda haka to ina kake da hujja?
Idan wani ɗan jihar Kano ko wata jihar Kano ta ce yanzu wannan kotu da kuka je kuka kai abin nan kuna nema ku jefa auren zaurawa da suke son su shiga da auren gata da suke son su shiga, ku jefa wannan makoma auren su cikin haɗari. Idan irin waɗannan mutanen suka zarge ku da dama musu lissafi, sun muku adalci?
Ai dai mutumin Kano ne wannan, in dai ɗan Kano ne ko kuma ƴar Kano ce, ta san Nasiru Yusuf Gawuna zai yi abin da ya wuce auren zaurawa. Idan an ɗauki mutum 100 zai ninka ma ya zama 200. In an ɗauki 1000 zai iya ninka ya zama 10,000. Ni na ce ban yadda ba, sai abin da kotu ta ce. Amma ni na san mu muka ci zaɓe, kuma alhamdulillah gashi nasara ta tabbata, Nasiru Yusuf Gawuna ya karɓa. Ba tsafi muke yi ba, ba gurin boka muke zuwa ba, wani abu magana ce ta addu'a kullum.
Babu kuma cin hanci da ake zargin an yi amfani da shi.
A to kuma to da kuma an ba da cin hanci, su wa'inda suka nemi su ba da cin hancin kana jin abu ya fito ƙwaro-ƙwaro. SA ya ce in kuɗin jiha za su kare sai an kare kujerar kantoma.
Gwamnan jihar Kano kake magana kuma kake ce masa kantoma.
A to ai ni na ga mu muka ci zaɓe, kuma yanzu da na faɗa ɗin bai tabbata ba, ban ce ma kantoma ba ne, kuma yanzu me ya faru?
A cikin kwanakin nan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yana jagorantar jihar Kano zuwa yanzu, idan ka ajiye siyasa a gefe guda, ka ajiye kai cewa dan APC ne, magoyin bayan Gawuna ne, ka kalle shi a matsayin shugaba, gaya mana abu ɗaya da zaka nuna cewa wannan abin kai ka gamsu cewa ya yi shi ne don ci gaban jihar Kano kuma ya kamata a yaba masa.
To na rantse da Ubangijin da ni ban gani ba. Ba wani abu da ya yi don ya ce wannan don ci gaban jihar Kano. Saboda na farko dai abin da ya yi a cikin wannan kwana 100 gaba ɗaya shine rusa Kano. Ya rusa sama da mutum 246,000. Akalla a ɗan ƙaramin misali kenan. A masana da kasance wanda ya rusa mutum 246,000 a cikin ƙuri'a shi miliyan 1 da wani abu da ya ce yana da ita. Yanzu dan Allah da Annabi gyarawa ya zo ko rusa ya zo yi? Ina ƙara kira a yi a hankali. Abubuwan da aka turo wancan karan, kuɗi da aka turo da su wajen me aka ce biliyoyi da yawa, wa'ancan na farko da aka turo da shugaban ƙasa Bola Tinubu bayar, da kuma wa'inda aka bayar me aka ce biliyan, akwai biliyan 5 da aka bayar na tallafi, akwai kuma kuɗi da aka turo na wancan watan da ya wuce. To duk mun san dai abin da aka bayar.
Mun san kuma abin da ake bayarwa. Saboda idan za a yi abubuwa kan to ma a riƙa yi a hankali.
To yanzu idan misali har ma ta tabbata wannan hukunci naku ya ɗore, kun kuka dawo za ku binciki bidiyon dala?
Kai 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 kai, ala ila ila. Kai ma dai kana da, kai ma ka ɗauki wannan wasan Hausan kenan mai aka cewa a matsayin wani abu. Ta wannan mai aka cewa wannan fim ɗin tuntuni ya ƙare.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban Najeriya na yanzu, akan batun juyin mulki da ake ta fama da shi a yanzu a ƙasashen Afirka, inda sojoji suke kukan kura suna ta kwakwace mulki daga hannun shugabannin ƙasashen. Tsohon shugaban ƙasar na Najeriya, Olusegun Obasanjo, wanda ya taɓa zama shugaban ƙasar a mulkin soja, daga baya kuma ya zo ya sake zama shugaban ƙasar a karo na biyu ta hanyar demokuraɗiyya, wato ya zama shugaban ƙasa ta hanyar zaɓe, ya bayyana rashin jin daɗinsa akan yadda ake ta ƙwace mulki a ƙasashen Afirka, inda ya nuna cewa ita ma Najeriya ta ba a hankali, domin kuwa matasa a fusace suke akan yadda ake mulkar su. Obasanjo ya tabbatar da cewa tabbas yana son demokuraɗiyya saboda ya sha baƙar wahala a mulkin soja a lokacin Muhammad Abacha, a lokacin da Muhammad Abacha yana shugaban ƙasar Najeriya, don haka ko kaɗan baya fata a ce sojoji sun ƙwace mulki a Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar na Najeriya, wato Olusegun Obasanjo, ya shaida gungun matasa wannan al'amari ne a ƙarƙashin ƙungiyar Africa for Africa Youth Initiative A4A a ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo OOPL a ranar Talatar da ta gabata. Obasanjo ya gargaɗi shugabannin Afirka, ya ja musu kunne, wanda ya tabbatar da cewa har da Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, inda ya nuna cewa tabbas matasa suna buƙatar 'yanci, kuma bai kamata har abin ya kai ga wannan mataki ba na cewa matasa suna fitowa da kansu suna neman 'yanci ko ta halin ƙaƙa. Obasanjo ya ƙara da cewa duk wannan juyin mulkin da ake yi a Afirka, idan ka duba zaka ga matasa suna goyon baya kuma suna jin daɗi akan juyin mulkin da ke faruwa. Obasanjo ya yi wannan jan hankali ne da gargaɗi zuwa ga shugabannin Afirka bayan abubuwan da suka faru na juye-juyen mulki a cikin shekaru 3 kacal a ƙasashen Afirka, kamar ƙasar Mali da Burkina Faso da Guinea da Sudan da kuma na baya-bayan nan wato ƙasar Nijar da kuma Gabon.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.